Yanzu hatta wannan ci gaba da ake gani na zamani, duk lokaci ne ya kawo wannan. Yanzu mutanen da suke can suna can sun bi dare sun bi rana, baka san yadda suka yi ba, suka yi wata basira, suka ƙirƙiro wani abu cikin fasahar da Allah ba su, suka amfanar da duniya. To kaga inda ba a amfani da lokaci, wani abun ba za a same shi ba. To kaga yanzu ka dubi ƙasashe na waje da suka ci gaba, sun san muhimmancin lokaci, daidai da minti mutum ba zai ɓata shi a banza baya da wani abu da za shi ba. To amma irin ƙasashe namu na Afirka shine sai ka isko mutum ya yi awa, ya yi awa 2, 3, 4, 5, bai yi komai ba, shi bai yi karatu ba, shi ba wata ibada yake ba, ba wani kasuwanci ko sana'a ba, kawai zaman ɓata lokacin shi yake yi, ko dai hira kawai, ko kuma suna shan shayi, ko wata majalisa, ko wani abu na sauraron music da sauransu. Kawai lokacin shi yake ɓata, yana tafiya ga wasu abubuwa ba tare da ya ƙaru da komai ba. To kaga wannan kenan bai san muhimmancin lokaci ba a rayuwa. To don haka ƙasashe na irin na waje da suka ci gaba, za ka isko komai tsare ne suke, babu wani abu da ake ta a shi a haka nan, akan tsara abubuwa da rayuwa za ta ci gaba kenan. Shi yasa sai ka isko wato hatta ɓangaren zamantakewa sun yi mu ci gaba a rayuwa, ta yadda hatta yaro ƙarami ya san yadda zai tsara rayuwar shi, yadda zai kawo ma kanshi ci gaba, yadda zai wani abu ya amfana da shi, balle babban mutum. Tun daga ƙaramcin su har zuwa girman su suna tsara komai cikin lokaci kuma cikin tsari. Saɓanin irin mu ƙasashen mu, sai ka isko ba manyan ba, ba yaran ba, ba wanda ke ba lokaci muhimmanci. Daga lokacin kwana a ɓata awowi ana kwana, sai lokacin wasanni, sai lokacin kalle-kalle, saurare-saurare, hira da sauransu. To irin wannan shi yasa sai ka ga akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce an kai gare su, an yi su a ƙasashe irin namu na ci gaba a rayuwa, amma sai zanto ana ɓata lokuta, awowi da dama, ba a kawo wani amfani a ciki, musamman matasa, wanda su ne ya kamata a ce sun yi ba lokaci mahimmanci, kasancewar su wato suna da ƙaramcin shekaru, suna da dama da za su iya komai kenan. Idan karatu ne suna da lokaci, idan kuma sana'a ce, kasuwanci ne, duk wani abu da zai kawo ci gaba ga ƙasa ko ya kawo a cikin al'umma, to za su iya su yi, saboda lokaci da suke da shi da dama. Kuma wani yana so ya, amma lokaci ya ƙure mishi, ko girma kama shi, ko bai da lahiya, ko wani abu da sauransu. Amma kai da baka da abubuwa da dama, to ka yi amfani da lokacinka, lokacin da kake da damar yin abin, sai ka ƙaru da rayuwarka da addininka. To shine sai yake cewa wato ka yi aiki tuƙuru wato da lokacinka a yanzu domin gudanar da wani abun da zai iya kawo wani ci gaba a rayuwarka da addininka da kuma ƙasarka, ko a cikin al'ummar da kake rayuwa tare da su, kuma ka kawo ci gaba a duniya kenan, a duniya gaba ɗaya. Idan kai wata huɓɓasa, za ka iya yin wani abu wanda al'umma za ta ƙaru da shi a wurare daban-daban, ba sai a garinka ko ƙasarka ba, a cikin ƙasashe na duniya ma gaba ɗaya. To kaga wannan duka lokaci yake ba da wannan. Sai a ci gaba da bayani, yake cewa wato sai dai ya ce irin za ka iya kawo ci gaba a duniya baki ɗaya, wato komi sai da lokaci. Haka ne, kai kana wajen wato komi sai da lokaci ake yin shi kenan. Wannan gasganta labarin yake yi cewa lalle lokaci yana da muhimmanci, shi ya sama komi sai ka isku da lokaci ne ake amfani sai a samar da wani abu. Komi ana amfani da lokaci ne a tsara domin a ci gaba a rayuwa kenan. To shine ya ce eh, haka ne, wato kana ko ma ya kawo wani ci gaba a duniya baki ɗaya. Sai ya ce ka yi amfani da lokacinka domin abin da zai ƙara da kai da rayuwarka ko addininka. Wato komi ana yin shi ne da lokaci, babu wani abu face lokaci ne ake amfani da shi domin a kawo ci gaba a rayuwa da kuma addini da kuma sauran al'amura na rayuwa. Sai yake cewa haka ne dai, ka kula da lokaci, kana a gida ko kana a wato sama hanya ko ma kana wajen aiki kenan, ka yi abun da ka san zai iya kawo maka wani wato wani ci gaba a rayuwarka ta duniya da kuma rayuwarka ta lahira kenan. Shi lokaci da shi ake amfani a samar da duk wani abu da za a iya samar da shi. Shine ya ce ka yi amfani da lokacinka, kana a gida ne, kana wajen aiki ne, ko ma kana ta a sama hanya, ko kana wani abu, ya zamo dai ka ba lokaci muhimmanci ta yadda za ka yi wani abu da za ka ƙaru da rayuwarka ko addininka. Kada lokacinka ya tai a banza ba tare da ka amfana da shi ba, wato a cikin zaman da kake kawai ya tai awowi suna ta.